Ilaihi turja'una, sannan kowa da komai wajen Allah subhanahu wata'ala za a koma. Duk yadda kake ta tirjiya ba za ka je ba, to haka kai ma za a ja ka. Turja'una, sai an mai da kai, ko ka shirya ko baka shirya ba. Na ga na fara karatu yau aka ce lokaci yayi, ban san ya aka yi abin ya zama haka ba. Amma akwai wasu matsaloli da nake so in tattauna su kamar haka. Matsala ta farko shine, wato tana da alaƙa da wasu matsaloli da suke faruwa kwanan nan. Wannan al'ummar tamu, idan Allah subhanahu wata'ala bai taimake ka ba za ka yi abu dan Allah, to za ka sha wuya. Kana mata yaƙi, suna yaƙakka. So da yawa ba ma gane cewa abu kaza ni'ima ne gare mu. Idan muƙami ne, sai wani ya bar muƙamin ko sai ya mutu ya bar duniya. Kuma tun da aka kafa ƙasar nan, kullum yankin nan a haka muke rayuwa. Sannan kuma shi sharaɗin da Allah ya sa fa cewa la in shakartu, wallahi sai kun gode ne sannan zan ƙara muku, sannan in na yi muku kuka butulce, to inna azabi la shadid. Magana da nake so in fara da ita, ita ce maganar Dr. Ahmad Gumi. Wannan maganan, kwanan nan wasu abubuwa sun taso wanda kullum ina faɗa, ina cewa inda a ce idan kuka samu saɓani da wani, in matsala ta taso, ka ji tsoron Allah, iya inda kuka saɓa da shi kakka raɓa masa abin da ba nashi ba, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To tunda nake ni dan na saba da mutum, ban taɓa faɗar wata magana ba a lokacin da nake faɗar maganar a kansa ya zamanto ina faɗarta ne saboda wani hikidu ko wani ƙulli a zuciyata. Na rantse da girman Allah, ban taɓa faɗar wata magana da wani ba in je in kwana da shi a raina. In ka ga na faɗa abu, to iya fahimta ta dangane da wannan matsalar na sani, na kuma ainihin wato faɗa akan wannan ita matsala ɗin. Kwanan nan akwai wata kalma da shi kullum muna faɗa. Na ce lokacin da Dr. Ahmad Gumi ya fara shiga daji don ya je ya kira mutanen nan, farko jaridun kudancin Najeriya su suka fara yaɗawa cewa Dr. Ahmad ya je daji, yana da alaƙa da 'yan ta'adda. Wallahi daga nan sai aka ba mutanen mu talla cewa shikenan Dr. Ahmad yana da alaƙa da 'yan ta'adda, ya aka yi san inda suke, ya aka yi je. Su kuma mun kasa gane cewa har Najeriya Allah ya tashe ta, siyasar kudanci da arewacin Najeriya ba za a daina ta ba. Ba za a daina ta ba. Ba kasafai ba ne wanda zai fito daga kudanci zai samu damar abin da zai kashe yankin nan bai amfani da wannan damar ba. To da suka ɗauko wannan abun suka ba da talla, sai mutanenmu kuma suka yadda suka karɓi wannan abun, aka ci gaba da fafata shi a matsayin mai, a matsayin talla. To cikin kalaman da ya faɗa a shekara ta 2023, ina ganin kafin zaɓe ko yaushe ne aka yi zaɓe? 2000 nawa? 2023 aka yi zaɓe. To kafin zaɓen 2023 da aka yi, eh, 2022 ne ko? To kafin zaɓen 2022 akwai wani bidiyo ne da nake nema na wani soja, ba a nan ƙasar yake ba. Na ga wani saƙo da ya fitar a lokacin da shi Dr. Ahmad yake magana. Kaga wani zai iya ce, to ai algata malam, kai ma ka ce kaza. Sai na ce, sai ce maka, to ai in na ce kaza a matsala kaza, muna iya sabawa da shi a matsala ta ilimi, ya ce kaza, in ce kaza. Ba shi ke nuna kuma inda yake da gaskiya ba, ba zan iya tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ba ne.
Wannan kuma shine abin da aka rasa a da yawa daga cikin waɗanda suke tattauna matsala ta ilimi lokacin da wani abu zai taso akan abin da ya shafi lamarin ainihin wato wani. To shi wannan bawan Allah, akwai kalmar da ya faɗa shi Dr. Ahmad a wancan kafin zaɓe. Kalmar da ya amfani da ita, sai yake cewa a dangane da masu rura wutan rigima ko yaƙi, cewa kada a je a ce sai an yi odar makamai. A yi haƙuri, na so ne don yana so ne sai na saka muryarsa mutane sun ji. A je a yi odar wa ya ce ‘yan takarar da suke kunna wutar rigima cewa za su siyo makamai don yaƙi. To sai ya amfani da kalmar mayaƙanmu. Da ya amfani da kalmar mayaƙanmu, yana tafiya sai ya dawo sai ya gyara kalmar, sai ya ce mutanenmu. Idan kana da insafi, kai munsifi ne ba azzalimi ba, lokacin da ya faɗi kalmar mayaƙanmu ya dawo ya gyara ya ce mutanenmu, ya kamata ka fahimci me yake nufi da mayaƙanmu, ita ce jama'anmu. Sannan kuma sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani, idan Allah ya tura annabi zuwa ga wata jama'a, wannan annabin ko da jama'a ba musulmi ba ne, za ga yana jingina su zuwa gare shi, yana cewa jama'arsa. Wa ila adin akhahum huda qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru in antum, sai ce ya qaum, ya ku mutane na. Kaga waɗannan mutanen ta fuskar zama a ƙasa ɗaya ko gari ɗaya ko ƴan ta fuskar nasaba, ba ma ta fuskar addini ba, amma wannan bai hana ya ce ya ƙau, ya kuwa ba, ya ku ainihin wato mutane na, bai hana ya faɗi wannan ba. To idan Ƙur'ani ya ba da dama wani annabi, jama'ar koda ba musulma ba ce, saboda ƙabila ta haɗa su, yana iya cewa mutanensu. Lala mai laifin Dr. Ahmad dan ya ce mutanenmu, a lokacin da mutanen nan da ni da kai da kowa mun yadda cewa har yanzu ba kafirai ba ne, musulmi ne? Mai laifinsa? To wayannan mutanen da ire-irensu da suke azzalumai ne, da suka tashi magana tare da asiyaƙin maganan ya faɗi wannan maganar da ya ce mutanenmu, mayaƙanmu, sai ce mutanenmu, wanda ita take nuna me yake nufi da mayaƙanmu. To sai suka zo sai suka yi amfani da iya wannan kalmar kaɗai, sai a sata, sai a sake dawo da ita a ce mun fa ba mu gane abin da dakta yake faɗa ba. Jama'a, me yake nufi da mutanenmu? Gashi na gani, gashi wannan sojan. Sannan kuma in ya faɗa, sannan zan aike mai da saƙo ga maganar da yake faɗa ba.
To da Allah ina son yi wata tambaya ne. A san da ku dinga mamakin na sa hoton malamin ko? Okay. Tambayan a nan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So da Allah ina son yi wata tambaya ne. A san da ku dinga mamakin na sa hoton malamin ko? Okay. Tambayan a nan shi ne, a wai menene malamin kuɗin ne yake nufi? Amma wannan question ɗin ba zan tambaye shi ba sai har sai na muku playing bidiyon da nake son ku saurara, sai ku zo, tunda akwai da yawa cikin ku wanda kuke tunanin cewa ai abin da malaman kuɗin nan suke fitowa suke faɗi da gaske ne, irin su Gumi, irin su Hassan Shari da sauransu. So maybe wannan bidiyon might tell you more because I don't understand. Akwai wani wordings ɗin da ya yi amfani da shi, ina son ku bi wannan wordings ɗin. Listen to this video.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazin su, na ga lafazin waɗansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanen mu a cikin daji.
Kun ji yadda ya faɗa? Da ya ce mayaƙanmu, sai ya dawo ya ce me? Wanda ya nuna maka cewa wannan kalmar mayaƙanmu, kalman ta ƙwace mene, ba ita yake so ya faɗa, me yake so ya faɗa? Mutanenmu. Ko maganar da Dr. Ahmad ya faɗa, ya ce mutanenmu ne. Shin da gaske ba mutanenmu ba ne? Kafirai ne ko musulmi ne? Eh? To wannan kalmar ita aka ɗauka aka yi ta juya maganar nan. Eh? To bari mu ɗan ƙara dawo da shi baya mutane su ji.
Kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za
Listen to this video.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazin su, na ga lafazin waɗansu suna jira wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanen mu a cikin daji. Shi ne kawai. Alhali muna so a samu shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen da a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya.
Allah ku ya haƙuri, bara na ƙara playing bidiyo.
Kun ji bari zai
Inda ya ce mayaƙan mu, ban sani ba ko na saurara da kyau ko ban saurara da kyau ba. Allah ku ɗan tsaya ni saurara. Please, one more time.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazin su, na ga lafazin waɗansu suna jira wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanen mu a cikin daji.
Mayaƙan mu a cikin daji. Dan Allah dan Annabi, me kuma yake nufi?
Kun ji?
Mayaƙan su.
Dan labarin tambaye ku, dan Allah, wannan akwai zalunci ciki ko babu?
Manyan shugabannin ƙasashe na duniya ma na suna yin irin wannan magana.
Manya shugabanni na ƙasashe, yanzu shi Bush ba ya taɓa faɗan ba lokacin da aka kai hari Pentagon, sai ya ce wannan yaƙin da za a yi na duniya ne tsakanin musulmi da aka san haka? Ya faɗi wannan ko bai faɗa ba? Daga baya kuma ya dawo ya janye, ce wannan kalmar da ya faɗa aka gane cewa tana da haɗari, aka ce bai kamata ya saki wannan wa ba, bai kamata ya saki wannan kalmar ba. Kaga tunda a siyaƙi ɗaya ne ya ce mayaƙa, nan take dawo ya ce mutanenmu. In kana da adalci ya kamata ka gane wannan kalmar me yake nufi da ta, ga abin da yake so ya faɗa, sai ya ƙwace. Wani lokaci karatu zaka ga muna su yi nan, akwai kalmar da zan saki na Hausa sai in faɗi upside down, sai in mai da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, sai an gyara Hausa. Ana samun wannan ko ba a samu? Ana samu. Eh, maganar ta yaƙi yake. To yanzu kwanan nan Janar Christopher Musa da ya je majalisa da za a yi screening ɗin shi a matsayin Minister of Defense, abin da ya faɗa lokacin da yake maganar 'yan majalisa, sanatoci, wannan ya kalli wannan, haka aka dawo ana yi, ya ce bama baman nan fa da ake zuwa a je a saki da sunan yaƙi, ya ce mafi ƙaranci duk bom ɗin da jirgi ya ɗauka zai sako ƙwaya ɗaya, kuɗin shi na farawa ne ƙaranci daga naira miliyan 150 abin da ya sama. A rana ɗaya in aka sako guda 10 a Najeriya da sunan yaƙi da ta'addanci, ka lissafa naira miliyan 150 50 shine mafi ƙarancin bom times 10, nawa zai baka?
Miliyan 1 da miliyan 500.
Sannan ya ce ana iya harba guda biyar ba a samu target ko ɗaya ba. Sannan kuma ku nan shaida ne, ana iya kuma sako bom ɗin kuma ya zai samu jama'ar gari, wanda ya faru a jihar Kaduna a nan Tudun Biri. To shine abin da su Dr. Ahmad suke magana. Rigiman nan tunda ta cikin gida ce, maimakon a ta siyo kaya da sunan yaƙin da an ɗauki shekaru ana yi babu natija, kowa yana kallo, to a zo a nemi hanyar da za a tattauna mana don kawo ƙarshen matsalolin nan. Eh, sannan abu na biyu, wannan ko yana jami'in tsaro, na dai tabbatar da Tamar ya riga shi shiga soja, haka ne? To ni ban taɓa gani ba duk ƙasan nan in ba Najeriya ba. Yanzu da Tamar ya taɓa zama jami'in tsaro na soja, ya kai wani mataki ya bari. Sannan fitinan nan inda ake yin ta ba yana zaune a gari ba ne ake zuwa a bashi labari, ya faje ya ganta da idon shi ba. Tsakaninmu da Allah, in ana girmama ilimi da sanin abu, kamar yadda aka ce ashahidu yara ma la yaral ga'ib, wanda ke guri abu ya faru shi za a tambaya, wanda bai guri bai san me ya faru ba. Da shi da ya harkar jami'in tsaro, sannan ya tashi ya ji ya ga fitinan nan inda take, tsakaninku da Allah wa ya kamata yi magana akan matsalar nan? Wanda bai taba zuwa ba, ba jami'in tsaro ba, ko wanda ya zama jami'in tsaro kuma ya ji ya ga fitinar da idon shi? Amma saboda rashin girmama ilimi da rashin kai ka je ka ga abu da idanka, wani yana zaune a gari labari za a bugo min sai ce kai da ka je ka gani ƙarya kake, baka san komai ba. Shi da yana zaune a gari labari aka bashi, shi ya san komai. Haka fa ake kan matsalar nan. To yanzu cikin misalan da zan bayar na gaba shine kwanan nan akwai wasu jaridu da suka buga suka mai ƙarya, wasu masu shafuka guda biyu wanda Sai da ta kai ga dole Dr. Ahmad yanzu ya tafi ya kai masu shafukan nan kotu. Eh, har da individual mutum. Haka kawai wasu suka zo suka buga fa, suka yada cewa wai ya ce wai Janar Christopher Musa da aka naɗa Minister of Defense, wai in dai ya ce sai ya ci gaba da yakar Fulani a matsayin 'yan ta'adda, to shi kuma sai sun sa sun, wai Dr. Ahmad ya ce wai sai sun je an wa Janar Christopher Musa iyalan shi kisan ƙare dangi a Zangon Kataf. Alhali kuma bai faɗi haka ba, ba inda ya faɗi haka ba. Amma wasu 'yan iska suka zo suka rubuta a shafukansu a waye suka tallata, wanda wannan ɓata sunan yasa. To shi yasa ina ba da abin nan cewa duk wanda yanzu ya zo ya ma ƙarya, abin da baka faɗa ba ya ce ka faɗa, ka dadime shi, kai ku gaban kuliya da shi. Mafi ƙarancin abin da mutum zai da yana zazzara ido, yana apologizing, yana cewa, "To jama'a, wallahi maganan nan da na faɗa, a yi haƙuri, ƙarya ne, ban faɗa ba." Gobe ka ƙara. Wannan na yi imani da Allah, wannan maganar da suka je suka faɗa, ba inda za su kawo bidiyon inda ya karatu ya faɗe ta, tunda babu wani karatun shi da ake ɗauka. A'a, kama ƙaddara ba wani karatu da yake da ba a ɗauka. To ni ma kwanan nan haka naga wasu gidajen jaridu suna mun ƙarya, an ce wai na ce wai tun da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu yana ba sunna kariya da tauhidi, ya kamata a nemi wata makaranta. Wai na ce wai dole ma shugaba Tinubu, wai dole ma na ce wai ni ne yanzu, wai ni yanzu, wai ni zan sa shugaban ƙasa dole, wai dole ma, wai na ce wai dole shugaban ƙasa. Kuma abin mamaki, da na je comment section ɗin gidajen jaridun da suka rubuta haka, na ga wasu suna ta zagi babu gaira ba dalili. Wasu su ce ma shegiya ce ta motsa min, hasada ce. Wasu ma su zagi fa, alhalin karatuttukan da nake ga su ana ɗauka. Wanda suka buga wannan, babu inda za su kawo inda na faɗi maganan nan da hoto mai motsi ko sauti na ce wai dole sai shugaba Tinubu ya yi irin wannan. To mu sake dawowa kan maganar da Dr. Ahmad ya faɗa. Yanzu kwanan nan akwai wani ɗan ta'adda, wanda in na ce ɗan ta'adda ba wai magana ba ce ta zargi, a'a, kotu aka kai shi, kotu ta tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne, wanda ya fito daga kudancin Najeriya. Ta tabbatar da laifuka sama da 10 wani abu. Kowa ya gan shi a kotu ran da ya zazzagi alƙalai, ya faffaɗi magana banza a kansu, ya yi waye. Daga ƙarshe, ani ba sai na kira sunansa ba, kowa ya gane wa nake nufi. Daga ƙarshe kotu ta yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai, aka tura shi Sokoto. Ga wannan, duk da kasancewarsa, ina so ne in dinga kawo muku ku dinga fahimtar babu al'umma mafi lalacewa irin jama'anmu, ta yadda ka zo kana rigima a kanta kuma ta dawo tana rigima dawa da kai. Yanzu wannan yana faɗa, gashi abin da yake faɗa.
From tomorrow, the game changes. We're also going to kill them. Wherever we see them, we're not even going to wait for them to attack us. We attack them first. From tomorrow, the game changes. From tomorrow, Abia State will be on fire. So as the Igbo also wants, Abia State will be on fire now immediately. Tomorrow, we are, listen to me. Listen, listen, listen. Listen to me. Now, you as a human being, you can only face in one direction. And we outnumber them. Is that correct? We outnumber them. As they are facing one group to shoot, another group will come from behind and take them and kill them and take their guns from them and cut off their heads. Not don't just kill them, cut off their heads. People who see
Yanzu nan yana sanya maganganun shi Kanu ne da ya ba da doka da oda cewa duk inda ga jami'in tsaro a Najeriya a kashe, in an kashe a mai kaza, kuma ya kashe din, kuma ya yi abin da zai, kuma har yanzu jama'a sana ɗauke da makamai. Aka kama shi, aka kai shi kotu. Bincike na kotu ya tabbatar da abin da ake tuhumarsa da shi na ta'addanci akwai, duk ya aikata, wanda wannan ya sa kotu ta mai ɗaurin rai da rai, ta kai shi Sakkwata, ta je ta ajiye shi. Amma ku duba ku gani, gwamnan jihar da ya fito fa ya ɗauki jirgi ya je ya sami mutumin nan a prison, ya zauna da shi, ya ci abinci da shi, ya yi fira da shi. Dala ka ji al'ummarsu sun tashi suna ihu don mai gwamnan jihar su yi haka? Kaji? To yanzu ka kaddara da a ce wani mai laifi ne ya tabbata ya yi irin wannan laifin.
Eh, mu fa zuwa muka yi muka ceto mutane fa daga cikin bala'i. Wannan fa an kama shi, an tabbatar da laifin, an zartar da hukuncin, amma duk da haka suna ji cewa nasu ne, ba za su iya watsi da wa ba da nasu. To yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wancan addinin a nan ƙasar, ba sai na faɗi sunansa ba, ya tashi ya je ya samu shi wannan wanda aka tabbatar da laifin ta'addanci har prison. Eh, amma yau ka kaddara da za a ce ga wani ɗan ta'adda wanda kotu ta tabbatar da ta'addancin shi, amma har yanzu yana nan a musulmansa, bai ridda ba, ya fita daga addinin Musulunci. Sai aka da an ce Asadu Sunna ya tashi ya ji ya kai mai ziyara har gidan yari, ko aka ji Dr. Ahmad Gumi ya tashi ya ji ya kai mai ziyara har gidan yari, ko aka ce ga wani shugaba daga arewa ya tashi ya ji ya kai mai ziyara har gidan yari, me kake tsammanin zai faru? Ai kaga sai a hankali. Shi wancan malamin wancan addinin da ya tashi ya je har gidan yari ya kai wa Kanu ziyara, kun ji mutanensu suna ihu cewa dan me za su je ya kai ma dan ta'adda ziyara? To mu fa mutanen fa da ake ta rigiman nan, ba fa wanda aka kama ba, amma muka ce a zo a zauna matsalan nan, a fahimci daga ina take, a tattauna ta dan a kawo ƙarshen ta. Amma abu ya zo ya zama matsala. Al'umman mu kullun zagi suke yi, cin mutunci suke yi, ƙage suke yi, sharri suke yi. To yaushe za mu fita daga matsala? Yaushe za mu fita daga bala'i? In shugaba aka naɗa a cikin mu kullun zagi da miyagun addu'o'i, hankalin mu bai kwanciya sai ran da aka rasa kujerar, sannan sai a dawo. Wannan fa ita ce fa ɗabi'an mu. Na ja bayanai. Magana ta ƙarshe da zan yi, zan ja hankalin 'yan bindiga. Na san akwai matakan da gwamnati take ɗauka. Ita kuma gwamnati ya zama wajibi gare ta ta ji tsoron Allah. Kuma wallahi za mu ci gaba da faɗa musu, mu da su, in dai ana so fitinan nan ta kawo ƙarshe. Akwai wata matsala da da yawa daga cikin mutane ba su santa ba, kuma ba su yadda ba su santa ba. Na rantse muku da girman Allah, kun ga matsalar tsaro da kuke gani a Najeriya, wallahi duk malamin da koga yana magana akan ta akan mumbari, in dai bai ji ya ga irin abin da muka gani ba, wallahi ka kaddara daidai yake da limamin da za ku sa shi ya muku juma'a, ko qawaidi bai sani ba. Wannan shine tazarar da ke tsakanin mu da shi. Wannan shine tazarar da ke tsakanin mu da shi. Akwai wani abu da ake yawan kuka da shi, cewa 'yan bindigan nan idan an yi alkawari da su ba sa cikawa. Ba na faɗa wannan ba? Mayaudara ne. Tabba mutane ku manta fa, rigar addini muka sa, wanda wannan rigar ta addini ita ce shi ma Dr. Ahmad ya sa. Wallahi babu wani abu da muke faɗa musu in mun je kansu sai dai mu ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma duk wanda kake jin sunansa a matsayin gagararre buwayayye, na rantse da girman Allah, ran da muka haɗu da mutum zaka ga wallahi bai iya ba mu hannu mu gaisa, a durƙusai mutum yake gaida mu, saboda yadda suke mutunta mu mun zo a matsayin mu na malaman addini na ƙarshe. To bari mu fara faɗa muku wasu daga ciki. Kuma wallahi ba mu taɓa zuwa ba da sunan za a yi alƙawari a waje suka ce sharaɗin alƙawarin sai an ba su biliyan kaza ko miliyan kaza sannan zai yi. Galibin sharuɗan da suke sawa in za a yi sulhu sharuɗa ne guda biyu. Sharaɗi na farko, an kama musu mutane. In na ce mutane, ba fa 'yan bindiga ba, mutane innocent people, Fulani wanda za su biyo hanya ko a kasuwa ko a wani guri a kama mutum a neme a rasa. Suna da lissafin wane ya fita, har yanzu an kama shi ba a gan shi ba. Sai su ba da list, to waɗannan mutanen da aka nema nasu ba a gani ba. Sharaɗin farko suna so a dawo musu. A kiyaye, in na ce mutane ba fa ana nufin 'yan bindiga ba fa. 'Yan ba ruwanmu kawai laifinsa shine ba Fulatani ne, an gan shi a hanya an kama shi. Ɗaya kenan. To wa'annan ba mu taɓa zuwa muka samu mutane a hannunsu ba Aka yarjejeniya za su ba da mutanen nan, ba su bayar ba. In sun sa rana sun ce a zo ranar kaza, mutanen da ke hannunsu komai yawansu za su bayar, za su ba mu. Amma na rantse muku da girman Allah, tun da muke zuwa a alkawari su ba mu list ɗin sunaye ma mu mu karɓo mutane a hannunsu mu dawo da su, na rantse da girman Allah har yanzu ba mu iya karɓo ko mutum ɗaya mun kai musu ba. Sun ba mu. Yanzu ko wajen Kacalla ɗan Sa'adi da muka je, mutum nawa muka karɓo hannun shi? Mutum 142 muka karɓo. Mutum 142 muka karɓo. To ku fahimci wanda suke cewa an yi alkawari suna ta, ku fahimci matsalar daga ina take. Saboda mu ba wanda muke jin tsoronsa. Matsalar nan ba kuɗi muke so mu yi da ita ba. In ma ana samun kuɗi a harkar tsaro, wanda suke samu can suna samu, Allah ya musu albarka da abin da suke samu. A matakin gwamnatin jiha, aikin da muke yi, na faɗa a wasu gurare, zan faɗa. Na ɗazun nan muna magana da wani professor, na ce na rantse da girman Allah, hatta mota wannan Hilux da muka nema a bamu mu yi aiki a matakin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, mota wannan Hilux ba mu iya samu ba don wannan aikin. Billahi lazi da motocinmu muke aiki. Amma wani yana nan ganin yake tun da harkar tsaro ne, arziki za ka yi, an tara maka wani abu. Wani abu muke nema wanda ya wuce maslahar mutanenmu? Sharaɗi na biyu. Sharaɗi na biyu da suke sawa shine sai su sanya sharaɗi cewa akwai gari kaza da gari kaza da gari kaza da gari kaza ana taɓa musu mutane. Al'ummar su ba ta da iko ta je cin kasuwa, ba ta da iko ta ɗauki kayanta ta je ta siyar, ba ta da iko ta yi kaza. Sun yadda za su bari, amma a bar al'ummar su su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Su su cika wannan sharaɗin, ɗaya ɓangaren da aka yi wannan alƙawarin da su su ƙi cikawa. Waye azzalimi, waye mayaudari? To ɗaya daga cikin shi wannan Kacalla ɗan Sa'adi ɗin, shi wancan sojan, na fara ɗazu na so in ba shi amsa, na shiga wani abu, akwai wani bidiyo, amma zan sake dawowa kan shi nan gaba. Wannan Kacalla ɗan Sa'adi ɗin, zan saka muryarsa da ya turo mana bayan alƙawuran da muka je muka yi da shi, bayan mun karɓi mutum 142 a hannun shi mun dawo da su. Ya lissafa mana garuruwa guda shida. Ya ce waɗannan garuruwan guda shida, idan al'ummar su ta shiga, ba su da ikon su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, kamawa ake a yanka a kashe. Ya ce idan an yadda ana so a zauna lafiya, a ba al'ummar su su je su yi rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa, za su daina taɓa kowa su ma. Akan haka aka yi wannan sharaɗin fa. Kuma da muka dawo, waɗanda Allah ya ɗora wa amanan nan, mun tura musu, mun ce ga saƙon da mutanen nan suka bayar, ba kuɗi suka ce a basu ba. Shin a dokar ƙasar nan da dokar Allah suna da iko su ma su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, ko ba su da iko? Bari in saka murya kowa ya ji.
Abin da kake kai malam, ko wannan abin a mai ƙoƙarin ɗaukar mashi mataki tsakani da Allah da Annabi, kuma hankuri a kuma mu hankuri da shirarun nan, a ce mu dildil, a ce ai wannan magana da mu, a ce muna nan ba su zuwa gari, kuma a ce dil, a ce kuma abin su kai komai gari. Tsakani da Allah da Annabi, har in dai ba a bari mutanen su shiga gari, magana gaskiya irin gidan jira mu koma, mu koma haka nan tsakanin da Allah. Amma gaskiya ba ta yiwuwa a ce wani wurare dai a ce wai a ce ai magana ai zaman lafiya mu ɓangaren mu, a ce mutanen ba su zuwa gari. To tsakani da Allah da Annabi, in dai mun san haka nan ne, mu ba mu da shakki da za a bari mu wahala. To magana gaskiya, ƙara ma mu hankuri mu tsaya mu inda muke domin Allah, kowa a ci gaba da neman shi abin da yake nema kawai. Radda Allah ya kawo mana canza wani gwamna inda yawancin rai, in Allah ya kawo mana alƙawarin za a zauna lafiya, a zauna lafiya. Amma ka ga mu wannan shiri ba ta yiwuwa a ce mu matsayin a ce an zauna lafiya a garin mu, a ce babu magana wani wali. Tun da dai ka ga mu nan mun zo ƙasashe da yawa, mun zo mun ga ake salo, mun je ƙasar Katsina mun gani, mun je ƙasar Kaduna mun gani. To ka ga ya wannan shiri haka nan ba ta yiwuwa a ce nan mun zo kusa da garuruwan kuma har gaba gare ku mun taho. Duk mun dai mun ga garuruwan da a cika Birnin Gwari mun tai, kuma kaga mun tai duk irin su Kidan, irin su Damari, a irin can su Dogon Dawa, duk mun tai mun gani da abubuwan da suke. To amma tsakani da Allah, in dai mu ba su abin da irin muna nan suna zuwa ga gari, to malam, kawai da Allah da Annabi abubuwan nan mu haƙuri masa, kowa ya tsaya wurin mu da mu da zuwa mu, kowa ya kama harkar gaba ne. Abinda kowa Allah ya hore masa ci gaba da nema ne ya haƙuri kawai shi har da Allah ya kawo canza ne, tunda ka dai ga dama daga can an ka hito haka nan din. To kaga mu a ce an tauye mutane, a ce babu wata magana haka nan, a ce ba ka da halin zuwa ko kasuwa, ba ka da halin zuwa gari ko ta ina.
To gwamnati an ce ana cikin sulhu, to ai ga wannan magana ita kaga tana da sauran gyara daga gare ta. Ka san kuma na iya gaya muku cewa in na ga abin da bai man daɗi ba za ni faɗa muku, kuma ni in na ga abin da zama wanda bai dace ba na ce ku gaya mana. Kuma kaga garin mun kai alƙawari da kuwa ba ku taɓa tsammanin mu ba ku wannan irin wannan ɗagi ba, domin Allah da nan ko har mu saurare ku mu ji abin da aka cikin ku. To don Allah in abin nan wanda ke yiwuwa ne ga magana mai kyau ko magana, kuma abin nan kun gane ai ƙarfin ku, ku rabu da su kawai, su basu su koma harkar su ta jahilci a ci gaba da yin ta. Kaga kawai la ya wannan bai da damuwa, tunda kaga ga sauƙin da Allah ya bara su ba su gane shi ba. To kaga shi kenan a ci gaba da saurari. Amma kaga ba ta yiwuwa a ce su matsayin a ce don sun ga abubuwa sun zo an masu ɗagin sauƙi, abubuwan da an kai magana su kuma su ce haka nan bai yi ba. To kaga abubuwan da aka yi, abubuwan nan duka komi na nan daga ciki, ba abin da ta yi wuri sai abin da ya ƙaru. To kaga don sun ce haka nan ko, to aka ga wannan shiri kaga duk ba gaskiya bane. To domin Allah da Annabi a tsaya a ɗauki tsari mataki mai kyau na gaskiya, domin Allah mu ko ba ya kun, domin Allah gaskiya a ban mu na kasuwan nan mu a rabi da kowa a rinka zuwa ana kai bisa. To kuma kaga kun yi wannan sanya ga wannan magana, to domin Allah wurin da kun ka ji mun haɗa muku sannan ana tara masu bisashe, to yadda suka yi sannan sun koma matsayin haka nan. Ko shekaran jiya sun kame wani ya dodo bisashe zai kai a kasuwa a jet wuri guda sun kame ta 800,000 wani ma.
Kun ji yana maganin cewa cikin mutanensa ko wanda ya ɗibi dabbobi zai je ya kai kasuwa ya sayar, a hanya a gate guda ɗaya kawai sai da aka karɓi 800,000 a hannun shi. Saboda haka magana ce yake cewa ta sata, ta satuwa sata. To mun sa rigar addini, mun je muna malaman addini, an yi wannan yarjejeniyar da mu. Su banda ma wannan akwai mutanensu da sun nema daga sun biyo hanya an rasa, babu. Mun dawo yanzu wanda bai san wannan abun ba, in aka yi musu suka ce ba za su haƙura ba, yanzu sai a zo a ce sun tada wa, sun tada alƙawari. Dama ai an ce ba su da amana. Ina kira zuwa ga shugabanninmu, ya kamata a ji tsoron Allah. Sannan duk wanda ke son zaman lafiyan yankin nan, wannan son zuciyar da muka sa mu cire shi. Mai laifi mu yadda shi ne mai laifi, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Wanda bai yi laifi ba kakka jingina mai laifi ko ba ku da alaƙa da shi. Wannan ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa mai tana nan wannan ƙa'idar. Wannan in an yi haka za a zauna lafiya. To ta yaya za a yi mun zo mun sa rigar addini, sannan mutanen nan har yanzu ana musu abubuwan da saboda shigan mu a tsakiya suna jin cewa har yanzu lokaci bai kai ba, ba za su iya rama abin da aka yi musu ba har sai sun sanar da mu ga abin da aka yi musu. Su suna jira su ga wanne mataki za mu ɗauka tunda mun zo mun shiga tsakiya. Mu Allah ya ɗora wa nauyin mu ɗauki matakin, ko akwai wanda Allah ya ɗora ma? Wa'inda Allah ya ɗora masu ɗauki matakin, mu mun sanar da su ko ba mu sanar da su ba? Yanzu idan matsalar ta ci gaba da lalacewa, laifin waye? Ina rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba yadda za ka yi, duk wanda aka zalunce shi Allah sai ya taimake shi. Kuma wallahi ka kiyayi, kana ganin mutum kamar mutumin banza, amma duk wanda za ku yi alkawari da shi ya kiyaye, kai ka karya, na rantse da girman Allah, duk yadda kake ganin kana da ƙarfi sai ka murƙushe shi, ba za ka iya ba. Wannan ita ce magana. In an ji jiki ya ji. Shi wannan sojan da yake maganganun banza, saboda lokaci yanzu, farko tukunna tun da soja ne yana da wata ƙwarewa ta musamman, ya dawo Najeriya ya zo ya aikin tsaro, ya ba ƙasa gudunmawa. Sannan waɗannan bala'o'in da ke faruwa a cikin ƙasarmu yanzu, bincike bai nuna cewa ba ƙasar da shi yake rayuwa a can yake aiko mana saƙo suna da hannu a ciki. Me nake nufi? Yanzu ga wannan binciken da aka fitar, ita kanta America.
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar Amerika ce ke ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram, kamar yadda ɗan majalisar dokokin ƙasar Amerika ya faɗa.
$7 billion annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think
Kamar ku ji da kunnen ku ya faɗa fa, ya ce akwai dala miliyan 697 da ake fitarwa duk shekara da ake tura ƙungiyoyin 'yan ta'adda, cikin su har da madarasas, ISIS da kuma ƙungiyar Boko Haram. Wannan shi labarin da yake tun a duk Najeriya a halin yanzu, kai duk duniya ma san ba lalle ba.
Yanzu kun ga wannan ɗan majalisa ne ya miƙe a America ya faɗi adadin kuɗin da ake fitarwa a shekara don taimaka ma ƙungiyoyi da sunan jihadi, daga ciki har da Boko Haram a nan Najeriya, ISIS. Galibin NGOs ɗin da ake turowa a ƙasashe da sunan taimakon mutane, ba fa taimako mutane suke zuwa ba, goya ma aikin ɓannan nan suke bawa.
Amma kaga wanda yake can ƙasar da yake rayuwa, bala'in da muke ciki suna da hannu a ciki, kuma shine zai dawo yana attacking ɗin wani malami na addini. Ko to ka fara tare can kafin ka yi wannan. In kuma kana da wata gudunmawa kai ma da zaka ba ƙasar, tunda daga can ka samu horo na daban, to dawo ƙasar, sai ka shiga cikin sahu a nan, kai ma sai ka ba da taka gudunmawar. Kuma dan Allah muna roƙo, duk wanda suke cewa sai an yaƙi, in malamai ne, to dan Allah ya kamata duk inda za a kafa 'yan sa kai su zama su ne kwamandojin yaƙin nan, tunda dai sun tabbatar da cewa in an mutu a hanyar nan aljanna za a shiga. To muna roƙon malaman nan da waɗanda suke cewa sai an yaƙi, dan Allah duk inda ake kafa 'yan sa kai a matakin jiha, inda gwamnatoci ke ba su makamai, malaman nan suwa girman Allah su zama su ne kwamandojin yaƙin nan, dan ai yaƙin nan akan tsari. Sannan kuma ku tura 'ya'yanku su shiga sojoji, mu gani da gaske. Malam Bakar Gumi da ya zo yana so a gyara harkar tsaro, ai ba faɗa kawai ba, da ya faɗa sai a aikace. Ya tura Dr. Ahmad, ya tura Dr. wannan Abdulkadir, wanda sai da ya zama janar a gidan soja, dan da gaske yana so a gyara matsalar. Da ya faɗa sai kuma ya yi wa. To duk malamin da yake jin wannan, ka tura ɗanka ya shiga soja, police, DSS, civil defense, dan mu gamsu cewa da gaske kuke kuna so a yaƙin nan. Amma fa bai yiwuwa kai baka iya shiga gaba a matsayin komanda kai kanka, sannan baka da ɗa soja, baka da ɗa police, baka da ɗa DSS, sannan kuma kullum kana cewa sai an yi mai. Kaga ya nuna cewa kai kanka maganar ka ta saba ma aikinka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. A yi haƙuri na ja lokaci. Ga ɗan uwa Sheikh Malam Nasidi daga abin nan ya zo, ba lokaci. Ga kuma ɗan uwa Malam Ata'u, ɗan gidan Sheikh Malam Yusuf Sambo, ya zo daga Rigacikun, ya kawo mana ziyara. Ga ɗan uwa Malam Harun Musa daga Bauchi, shi ma babu lokaci, da na ba da dama an yi maganganu. Ai haƙuri na ja lokacin yau da yawa. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.